Wakilci a mulkin dimokuraɗiyya abu ne da yake da buƙatan shugaba adali, wanda buƙatarsa a kullum shine ya yi tsayuwar daka wajen ganin ya ƙwato hakkin al'ummarsa. Wai dama masu hikimar magana ka ce, masanin hanya shi ke jagora. A don haka ne al'ummar mazaɓar Gombe ta Kudu a Majalisar Dattawa ta Najeriya ta ce la shakka ita kan kakarta a bana ta yanke saƙa, domin wai kalman nan da masu hikimar magana ka ce, farawa da iyawa. A daidai lokacin da wasu al'ummomi ke kokawa kan ba aike ba ɗan aika, a wannan karon mazaɓar ta Gombe ta Kudu ta ce lallai fa ɗan aikansu bai mance gida ba, domin Anthony Siyako Yaro, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Gombe ta Kudu a Majalisar Dattijai ta Najeriya, tunin ya fara aikowa mazaɓarsa saƙonni na ban al'ajabi, ban mamaki, domin a wannan makon ɗan majalisar ƙasa da watanni 3 ya gwangwaje al'ummar mazaɓar da kayayyakin abinci. Ya ce lallai la shakka, la'akari da cewa irin wahalhalu da ake ciki na yunwa a daidai lokacin da wasu al'ummomi ke barin gidajensu, wasu kuma ke ma rasa rayukansu saboda hauhawan farashin kayayyakin abinci. Honorable Anthony Siyako Yaro ya ce baya iya barci idan har ya tuna halin da talakawa ke ciki. Hakan ne ta sanya shi daidai lokacin da 'yan majalisun ƙasar nan ke tafiya yawon buɗe idanu tare da ɗaukan hutu na tsawon makonni 6, ya ce shi kan fa zai hutunsa a gida tare da waɗanda suka zaɓe shi. A don haka ne ya ziyarci garuruwa daban-daban tare da miƙa kayayyakin abinci wa al'ummar ƙananan hukumomin Kaltungo, Shongom, Balanga da kuma Billiri. To ko shin me ya janyo hankalin ɗan majalisar dattawan wajen gudanar da irin wannan aiki?
Ai yanayin da yake ciki ko take ciki ya fi hutun da za ka je ka kwanta wai kana hutawa. Bayan ga wannan, in na yi ƙoƙari na fito da su daga gurin, zan je in huta bayan an fito da su daga gurin. In Allah na cikin raɗaɗi wani yanayi, sai zuciyanka na zafi, yaya za ka yi ka fitar da shi ko ka fitar da ita daga wannan yanayin da ba kyau. To, Najeriya dai cikin shekarun da suka shige an shiga wani yanayi, kowa ya sani, muna ji muna gani. In kai bacci, bacci baya zuwa. Bacci baya zuwa don kana tunanin ya ɗan uwana, ya 'yar uwata take a can. To, shine abin da yau muka tashi da sassafen nan a kai, da Allah ya mana gyaɗan dogo ya huwata mana abun hannu da za mu kai wa mutane. Shine muka fita. Yau na farka tun ƙarfe 6 na tashi. Ina ta designing format yadda za a tafi wurin kafin ƙarfe 8 mun fita. Yau mun karasa local government guda uku a cikin local government na guda huɗu. Mun yi shi a Billiri da Shongom, mun yi shi a Kaltungo, daman sauran Balanga. Balanga birkin baya ba birkin gaba, ita ce babban birki. Babban birki. To, ko a yadda Tangalaja take, mun san dai Balanga local government, faɗinta da zurfinta. To, ba wai an bar local government ta zo ƙarshe da wannan abu ba, ba iya ga yadda martabanta take a Tangale-Waja ɗin ne. Balanga ce babban yaya, sai Bawaje nintum nero graba da ni, shi ya sa muka bar shi ƙarshe muka zo nan. Da jama'a, muna raba masara a wannan watan 8 don mun yi wani study, mun yi wani lissafi, mun yi research. Muka ga cewa watan 7 da watan 8 shegun watanni ne a cikin watanni 12 ɗin nan, ta harkar yunwa, ta harkar rashin kayan abinci. Don me? Don in talaka ya yi nomansa a gona, ya yi girbi a watan 11 ko 12, ya ajiye shi a rumbu, sai ka ga ana cikin haka Kirsimeti ya zo, sai ya ɗiba daga ciki ya sayar a yi harkar Kirsimeti. January zuwa makarantar yara ya zo, a ɗiba daga ciki a sayar a biya kuɗin makarantar yara. Ana nan sallah, da ƙaramin sallah da babban sallah, a ɗiba a sayar a yi bikin sallah da shi. Ana nan za a yi aure, ko ka aurar da ɗiyarka ko yaronka ya aure, sai a ɗiba daga ciki a sayar a yi hidiman aure. To kafin a ce watan 5, 6 ɗin nan fa, sai ka ga rumbun ya jijjiga. To da muka gani haka, sai muka ga ana shiga watan 6, 7, abun fa aski ya yi zafi. Shi yasa a wannan lokaci da muke setinsa, shekaran da ya shige mun yi, amma ba mu yi shi da faɗi da zurfi irin yadda muke a wannan karo ba.
Shekaran da ya wuce mun yi kamar tireloli 2 a duka Tangale-Waja. Bana muna yin tireloli 4 na masara. A lokacin da muka sayi masarar nan wata 3, 4 da suka shige, muka aje don wannan lokaci ya zo, mun saye ta ya kai miliyan 78. Sai muna nan kamar mun sani masara zai zo ya tashi daga 20,000, 25, ya je har 60,000 a wani guri, har 60 da wani abu a wani guri. To yau a kasuwan yau, in ka valuing wannan kayan da aka ci gaba da raba a cikin wannan sati, ya kai miliyan 144. To kuma ba wani abu ba ne, mun ce mu mun kudura zuciyarmu mu taimakawa talakawanmu lokacin da suka fi buƙata.
Duk yabon da ya kai yabo shi ne ake tsammanin a ji shi daga abokin hamayya ko ɗan takara. Abin ban mamaki, Anthony Siyako Yaro ya yi takara da John Lazarus Yoriyo, kuma tsohon ɗan takarar sanata. Suka kara da Honorable Siyako Yaro, ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen mara baya wa Honorable Anthony Siyako Yaro, domin ko shakka babu bukatu da ya sanya shi fitowa takarar neman kujerar sanata a mazaɓar Gombe ta Kudu. Ya tabbatar da cewa Honorable Siyako Yaro ya ɗauki hanyar cika irin waɗannan alƙawura da ya sanya shi ma ya fito takara. Ya ce aiko babu hasada, zai fito ya marawa Honorable Siyako Yaro baya a wajen cika irin waɗannan alƙawura, domin a cewar tsohon ɗan takarar sanatan, Siyako Yaro ya cancanci yabo. A don haka ne shi kansa ya fito domin mara baya a irin wannan ayyukan alkhairi da Honorable Siyako Yaro ke aiwatarwa a mazaɓar Gombe ta Kudu.
Distinguished Senator, mun yi siyasa, na nemi senator, amma ni na son tabbatar maka, ina son tabbatar maka zan goyi bayanka a next dispensation. Don ba abin da nike nema, dama abin da nike nema shine in yantar da mutane Tangale Waja. In za ka yi min wannan, to ka biya buƙata na.
Ta isa ƙaramar hukumar Balanga, a nan ma tawagar ta samu tarba daga wajen tsohon ɗan takara Honorable Yusuf Manusuwa, wanda kuma tsohon ɗan majalisar wakilai ne a wannan yanki. Ya ce ya fito ne domin tabbatar da mara baya a irin salo na jagoranci da ya fahimci Honorable Anthony Siyako Yaro ya fara aiwatarwa a wannan mazaɓa tasu. A don haka ne ma ya kirayi matasa da al'ummar wannan yankin wajen mara baya wa ɗan majalisar domin samun ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyukan alkhairai da ya fara.
Haka idan ka ce za ka ci amana na yin abin da bai kamata ba, to ƙarshen ku za ka wahala a kansa. Idan an baka sako, ka isar da sako yadda ya kamata ya je. Na uku, ina so in jawo hankalinmu gabaki ɗaya da cewa idan Allah ya yarda, Distinguished Senator Anthony Siyako Yaro, na yi imani za mu ga haske, hasken da ba mu taɓa ganin shi ba. Domin shi siyasansa ya fito ne daban da na sauran mutane da ya wuce a baya. Ina tabbatar mana da cewa idan Allah ya yarda za mu ci wannan moriya, kuma Allah ya sa mu ci wannan moriya.
Tawagar haka zalika ta ziyarci ƙaramar hukumar Kaltungo, a nan ma dai abin da aka saba wajen ba da kayayyakin tallafi wa al'ummomin wannan yanki. Ko a nan ma tsohuwar shugaban ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Kaltungon ta yi lale marhabun tare da kuma tabbatar da yabo wa ɗan majalisar dattawan Sanata Anthony Siyako Yaro, wato dai Hajiya Ibiya Sadiq, tsohuwar shugaban ƙaramar hukuma.
Ni ne na gari domin su zo su bauta wa al'umma. Mun zaɓe ku ne domin ku zama bayan mu, ba ku zama masu sarauta ko wani abu. Kuma alhamdulillah, mun fara ganin alama, mun fara yi tun da farko ma, musamman shi sanata. Kamar yadda nakan faɗa kullum, kai ka riƙe mana wannan jam'iyya a Tangale Waja, a ma Gombe State gaba ɗaya, ga shi har yanzu kana yi. Da fata kamar yadda jawabai suka yi, ba za ka gaji ba. Kar ka gaji, aikin al'umma yana da wahala, aikin jama'a yana da wahala, amma muna maka addu'a ba za ka gaji ba. Ka ci gaba.
Tsohon ɗan majalisa a wannan yanki, Honorable Hassan Ahmadu Haruna, ya ce yabon gwani ya zama dole.
Lallai na ji labari abin da ya faru da kai ɗan uwa, kamar da kun ji ya faɗa.
Ko a ƙaramar hukumar Billiri da tawagar ta isa domin Ƙaddamar da fara rabon kayayyakin abincin wa al'ummar wannan yankin, ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Timothy Ɗanlele, ya jinjina tare da miƙa godiya wa Honorable Anthony Siyako Yaro da tabbatar da cewa ya isa ɗa a yankin ta Gombe ta Kudu. To wai ko shin me ya jawo hankalin ɗan majalisar dattawan Sanata Anthony Siyako Yaro wajen fara ƙaddamar da ba da irin waɗannan kayayyaki wa al'ummar mazaɓarsa?
Zan gaya muku tunanin da ya shigo mun da ya kawo har ga yau muna wannan program ɗin. Muna raba masara a wannan watan 8 don mun yi wani study, mun yi wani lissafi, mun yi research. Muka ga cewa watan 7 da watan 8 shegun watanni ne a cikin watanni 12 ɗin nan, ta harkar yunwa, ta harkar rashin kayan abinci. Don me? Don in talaka ya yi nomansa a gona, ya yi girbi a watan 11 ko 12, ya ajiye shi a rumbu, sai ka ga ana cikin haka Kirsimeti ya zo, sai ya ɗiba daga ciki ya sayar a yi harkar Kirsimeti.
To wannan somin taɓi ne na kaɗan daga cikin ayyukan da ɗan majalisar dattawa Sanata Timothy Siyako Yaro ya fara gudanarwa a ƙananan hukumomi huɗu a yankin Gombe ta Kudu, ƙaramar hukumar Billiri, Balanga, Kaltungo da kuma Shongom, inda ɗan majalisar ya raba kayayyakin abinci na kimanin sama da naira miliyan 140 wa al'ummar wannan yanki. Ku biyo mu kuma a shiri na gaba don ganin irin ayyukan alkhairai na gani da ido, taɓawa da hannu da ɗan majalisar ya samar a wannan yanki. Naku har kullum, Husaini